Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wani ɗan majalisa ne ya zo ta'aziyya, baban Jibson ya kira shi, ya ce ga babban ɗana can. Jibson ya ƙaraso wajen ɗan majalisa ya ce sannu da haƙuri, Allah ya ji ƙanta yaro, ka yi rashi. Jibson ya ce babban rashi, yau na tabbata maraya, don Allah ku bani mukami a gwamnati na shugaban marayu na Najeriya. Da uwata ta mutu wallahi gwara ubana ya wuce so dubu. Ɗan majalisa shi ma abin dariya ya bashi, gashi yanda suke magana irin ta 'yan ƙwaya ma abin dariya. Kuɗi ya zaro 20,000 ya mika Jibson ya ce gashi ko ruwa a siya mutane. Jibson ya ce Allah ya kiyaye na karɓi baƙin kuɗi. Wannan baƙin kuɗi ne, tunda baka bani ba sai da uwata ta mutu zaka bani. Wani amfani za su yi min? Baban Jibson ne ya daka mishi tsawa, amma Jibson ya ce wallahi ba zan karɓa ba. Da ƙarfi ya ɗaga murya. Don wulakanci sai da aka ga uwata ta mutu za a taimake ni? Duk an wani cika mana ƙofar gida ana cinye mana ɗan abincin da ya rage mana. Da me za mu ci? Da cinye mana abinci ko da jimami? Kowa yana ci yana wani jimami. Mata 'yan uwa suna kuka suna ta girki, ana ɗora tukunya ana saukewa. Wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Ahmad ya miƙe shi ma ya ce a bar mu da abin da ya dame mu na rashin umma. Mun gaji, tun safe muke bi layi-layi na mutane muna rabon ruwan sha da abinci. Tawaga ya ce aikin banza, mu ma haka ɗan gudun sadakar da aka tara mana da abincinmu cikin sati ɗaya aka cinye shi tas. Ga tarin yara an mutu an bar mun. Baba ya haka ya dinga aure-aure ya tara yara. Ashe duk haihuwar da ake yi ni ake haifawa ban sani ba. Wallahi da na san haka ne, da da kaina zan ɗauki matan baba na kai su asibiti don ubansu duk a ɗaure bakin mahaifarsu. Yanzu ga yara can sun fi 20. Ni kaɗai ne babba kuma ba wani abu ya mutu ya bari ba. Gona ce kawai a ƙauye guda biyu. Ina shiga gida yara suna wani zare ido, ‘yan ƙanana tara gutsa da su ba wanda zai iya aikin ƙarfi. To wallahi a nan ma tunda umma ta rasu baba ba za ka ƙara aure ba. Wallahi kowace za ta aure ka sai mun farke mata ciki. Ahmad ya ce ba zai yiwu iyaye ku dinga aure-aure kuna mutuwa kuna bar mana masifa ba. Ga yanda ƙasa take ciki. Yanzu a mutu a bar maka yara, kai kanka da ƙyar kake iya riƙe cikinka. Daga yau mun zama masu aiki. Daga yau mun zama masu yaƙi da aure-auren iyayenmu maza. Duk tsohon da ya matsu zai ƙara aure to ya nemo juya wacce ba ta haihuwa ko kuma a je a cire mata mahaifa. Ehe. Jibson ya ce Abba fa mata biyu ya aura, iya ce da umma. Amma haihuwarta 13, haba jama'a, sai ka ce macen zomo, guda ɗaya ne ya rasu, 12 suna nan cas. Da me zan ji? Ga su duk mata, kowace na shiga yaya kuɗin makaranta, yaya kuɗin kitso. Masu auren ma su Fa'iza, jiya na ganta mijinta yana ta abinci ta dawo gida an auna mata shinkafa ta tafi da ita. Gobe Safiya mijinta ya mare ta ta ka ƙara. Jibi Zakiya mijinta ya koro ta. To gaskiya ba zai yiwu ba, daga yau kun ci abincin ƙarshe. Gobe ko ba mai baku ku fito da shi wallahi. Mutane suna ji ana ta kallo, wasu suna zazzarewa. Baba shi ma ya san yaran sun yi gaskiya. Tsoro yake ji kar a cinye ɗan abincin nasu su faɗa wani hali. Amma sun tozarta shi. Ya zai yi, dole ya ƙyale su tunda su suke siyo komai. Ahmad kaɗai mota guda ya sauke musu ta kayan abinci da safe. Haka dai abokan kowa iya ƙarfinsa sun kawo tallafi daban-daban. Kuma ko ba mutuwa su ne suke taimakonsa. Suna bashi. Ranar da aka yi sadakar uku suka kori kowa suka ce suna sak ba zaman makoki ya ƙare. Ranar bashi ya tafi gida ya iske mamansa tana aiki. Ya ce mama, yaran naki mu bakwai kika haifa, don Allah mama kar ki sake haihuwa haka. Mama ta kalle shi ta murmushi ta ce ba ka da kunya ko Bashir, ni kake gaya haka? Wato ka sha taimaka yawa za ka zo kai min hauka ko? Bash ya ce mama na ga darasi, yaran nan ni fa kuke haifawa, kina ganin yayana ba lafiyayye ba ne, yanzu ni ne kamar babba, gashi mama da ƙuruciyarki.
Da ke ita maman Bash sai ka rantse ba ita ta haife su ba. Allah ya bata kyan jiki, ƙaramin jiki gare ta, sai ka rantse yayarsu ce ko ƙanwarsu. Bash ya ce, "Mama, gobe Monday ki shirya za mu je asibiti ki duba abokina." Mama ta ce, "Allah ya kai mu, Bashir." Washe gari da sassafe Bash ya ɗauki mama zuwa asibiti wajen likita. Mama ta ga sun shiga. Bash ya ce, "Likita, ga ta nan na kawo maka ita akan maganar da muka yi." Ya ce, "Matarka ce ko me?" Kawai Bashir ya ce, "Matata ce." Maman Bash da ke akwai sauƙin hali, ba ruwanta, yaranta kamar abokanta. Tana kallon Bash ya ce, "Ai mata allurar family planning. Haihuwa ta isa haka." Likita yawa mama tambayoyin da suka dace, ita ma dama ta gaji da haihuwar. Test aka yi mata aka gabata da ciki, nan likita yawa maman Bash allurar wata 2. Ya ce, "Idan lokaci ya cika ku dawo, kar ku tsallake." Bash ya ce an gama, ya figi mamansa a mashin suka dawo gida. Ko mama bata taɓa wa mijinta ba, saboda Bash ya ce kar ki faɗa masa, kin san baba ɗan gargajiya ne, sai dai ya ga shiru kin daina haihuwa. Daga yau haihuwa ta ƙare a gidan nan, sun isa haka. Mama tana ta dariyar abin da Bash ya mata. Bayan mutuwa ta lafa an yi sadakar bakwai, Amna yau kwana 7 bata ga Ahmad ba. Duk ta shiga damuwa, ta kira wayarsa ba ta shiga, bata san mutuwa aka yi musu ba. Shi kuwa Ahmad da daddare bayan sun gama shaye-shayensu da safe ƙarfe 7 ya koma gida. Momi ya kira a waya ya ce, "Momi, ina cikin wani hali. Ɗanki ya faɗa soyayya, jiya jiya na gano cewar soyayya na faɗa." Farin ciki ya kama Momi, ta ce, "Wannan wace mai sa'a ce?" Bata kawo Amna ba ce tunda ya ce wata ce, ta san da Amna ce zai ce Amna ce. Ta so a ce Amna ce. Momi ta ce, "To ita ma ta san kana son ta ko me?" Ahmad ya ce, "Momi, kwarjini take mun. Na kasa faɗa mata, zuciyata idan ta ganta bugawa take yi." Momi ta ce, "Kar ka damu son, ka cire tsoro, kai fa namiji ne. Kowace ce ka je, na baka dama ka faɗa mata duk irin son da kake mata." "Ni Momi umarni na baka ka furta mata, kar ka ji tsoro." Ta dinga zuga Ahmad tana ɗora shi akan hanya. Suna gama wayar ya ji wani ƙwarin gwiwa da bai taɓa ji ba. Ya ce, "Momi ce ta bani umarni. Wannan umarnin Momi ne, dole na je na aiwatar da shi." Ai zumbur Ahmad ya miƙe, sanye yake da tirikwata ɗin wando blue da riga armless fara, ba wani shiri ko wani wanka da canja kaya na kamala, lokacin zuciyarsa ta gama tunzura. Kansa kuma ba wani saiti tunda jiya sun yi shaye-shayen su. Ƙarfe 7 da sassafe ya tsaya a ƙofar gidansa Amna. Ya shiga dukan gidan ba ji ba gani kamar zai ɓalla musu gate. Gaba ɗayansu a tsorace suka yi waje. Baba, mama, Amna tare da Siyama, saboda ranar Siyama a gidansu Amna ta kwana. Baba ne ya buɗe ƙofa, ko kula shi Ahmad bai yi ba ya faɗa gidan. A fusace da masifa, a hankali a tashe yana bala'i. Ya tsaya a gaban Amna da ke tsaye sanye da kayan bacci, ya nuna ta da yatsa. Da ƙarfi a gigice ba nutsuwa yana haki. Ya ce, "Kin hana ni sukuni. Tun sanda na ganki bayan kin bar gidana kika shiga zuciyata ta kasa sukuni." Ɗora hannu ya yi a ka ya sake nuna ta da yatsa, da sauri da sauri yake magana ba ƙaƙƙautawa. Yana zagaya kamfan ɗin gidan yana, "Wallahi na rantse ko ido na na rufe bana bacci. Fuskar ki nake gani kina yi mun gizo. Kullum idan na ganki zuciyata bugawa take yi. Ina jin tsoron ki koyaushe, ba ni da sukuni. Burina kullum na ganki ko na ji muryarki. Ba na iya motsi sai da tunaninki. Ko me nake yi ke ce a raina, sunanki idan aka ambata sai zuciyata ta buga. Haka nake tsallakowa gidanku cikin dare in ta neman ɗakin ki har sai na ganki na kalle ki. Ran nan ma dan kar ku kama ni ne muku basaja na sace muku Star Time da rediyon baba." Nan baba ya kurma ihu tare da nuna Ahmad ya ce, "Dama kai ne?" Ahmad bai kula shi bai ci gaba da bayani ya ce, "Kusan kullum da daddare sai na shigo gidan nan na ganki, baki sani ba, har ɗakin ki nake ɓuya in ta kallon ki, har lokacin da kike shiga wanka duk ina kallon ki." Nan kunya ta lulluɓe Amna ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ci gaba ya da bayani ya ce, "Duk abin da nake miki dan ki ji daɗi ne nake yi, komai dan ke nake yi, har zuwa shago da nake ina taya ki sai da kaya. Zuciya ta buga take, wallahi ina son ki, son ki nake yi. Da ban gane son ki nake yi ba sai yanzu." Murya ya canja kamar mai kuka, ya haɗa zufa yana haki. Ya ce, "Yanzu ma tunda na zo gaban ki zuciyata take bugawa. Idan baki yarda ba taɓa ki ji yanda zuciyata take buga." Ya riƙo hannun Amna ya ɗora a ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Ya ce, "Kin ji ko?" Amna ta ce, "I, na ji." Ta zame hannunta. Siyama, mama da baba suna ta taɓe baki saboda ba su so abin da ya yi ba. Shi kuwa ba ta tasu yake yi ba, ya ci gaba da cewa, Wallahi Allah san ki nake, idan baki yarda ba kira namba ta ki ga sunan da na saka miki akan namba ɗinki. Amna ba musu ta latsa wayarta ta kira wayarsa, sai ga sunan da ya sa mata ya bayyana, wato My World. Bai tsaya ba ya ci gaba da bayani yana tonawa kansa asiri. Wata cikin bayanin soyayyarsa gare ta yake yi. Daga ƙarshe ya ƙara shi zancen da cewa ni dai ina son ki kin ji. Ya kafe ta da ido kamar zai yi kuka. Mama ce ta ce na ji, to ka je. Kallon Amna ya ce na tafi kawai. Ije ka, cewar baba. Suka ce ije ka muna, za ta baka amsa daga baya. Shi kam tuni ya ji zuciyarsa wasai tunda ya mayar da abin da ya dame shi. Sai kawai juya tafi abin shi. Tsoron amsar da Amna za ta bashi kuma ya shiga zuciyarsa. Haka ya koma hankalin shi ya kwanta. Duk da bata ce tana son shi ba, ya dai faɗa mata saƙon zuciyar shi. Gaba ɗaya ya samu su Mashakur a gidan su Bash, ya ce to yau dai an yi ta ta ƙare. Yau na bayyana mata. Ihu suka saki na murna tare da tambayar me ta ce. Ya ce wai za ta bani amsa daga baya. Tagumi suka yi suka ce zaman makoki bai ƙare ba. Yarinyar nan da rainin hankali take. Kamar ka ce tana son ka ce kana son ta, ta ce wai sai nan gaba ma za ta baka amsa. Gaskiya Anti Balaraba bata yi ba sam. Ni ma ina tsoron lamarin nan, cewar Mashukur. Yarinya tsigigiya duk ta gigita mana kai. Ahmad ya ce wallahi ni kaina zagin kaina nake yanda nake mata. Kullum sai na shiga ɗaki na tsinewa kaina sannan na fito. Wannan kam abin tsinuwa ne, in ji tawaga. Amna kuwa bayan ya tafi mama ce ta ci gaba da faɗa. Wannan wani irin tsageranci ne haka, ba ko kunya bare kara. Baba ya ce yaran zamani kenan. Ai wannan tambadewa ce. Ya ja tsaki. Siyama kuwa ran ta in yayi dubu to ya ɓaci. Kallon Amna ce ta ce kar dai ki kai kanki ga halaka wallahi. Mama ta ce idan ta je ya kashe ta ai ita ta huta. Ita wa kanta tunda za ta tafi ta bar duniya. Dan wannan ba abin da ba zai yi wa mutum ba, har yankan rago. Amna ce ta kalle su ta ce ba wanda zai faɗa min abin da ya kamata na yi. Ni matar aure ce kuma matarsa, sannan ni na san daidai, saboda haka ba na son a taimaka mini. Sannan ni taimakon shi zan yi, na taimaka wa iyayensa, idan ya shirye shi kenan sai na bar shi. Zuhura ce ta sallama ta shigo ta iske maganar. Siyama tana taɓe baki tana ba ta labari. Zuhura ta murmushi ta ce masha Allah, alhamdulillahi. Ke Amna, wallahi idan zaki so abinki to ki so shi tsakani da Allah. Ba a wasa da zuciyar mutum musamman da ya zurfafa haka. Wallahi idan kika yarda bayan kin san ba san kike ba, idan ya gane to zai iya yi miki komai. Mijinki ne yana son ki, saboda haka ki so abinki ku zauna lafiya. Ke da Allah ya taimake ki ma iya shaye-shaye yake, baya neman mata da sauransu. Kar ki raina mishi hankali, ba za ki ji daɗi ba a nan gaba. Ki yi amfani da iliminki. Ke da Allah rufe mana baki, banza shashasha kawai, cewar baba. So kike kashe ta? Ai ni abin da nake so yanzu ta amince mishi kamar gaske. Sai mu samu mu dinga zara kuɗi a jikin shi. Yanda ya makance a kanki haka na san har hajji sai ya kai mu. Zuhura ta ce haba baba, haba bai kamata ba, zuwa maka dole ne kuma cikin rufin asiri iyayensa sun gama muku komai a rayuwa. Ba ku da muhalli suka ba ku muhalli. Muna cikin talauci suka fitar da mu daga wannan kunci da muke ciki. Yanzu ga mu cikin rufin asiri, ga 19 ta arziki. To kuma ai sai ku gode wa Allah amma ba ku saka musu ta wata hanyar ba. Dan ubanki wani rufin asiri ko motar hawa ban mallaka ba, cewar mama. Siyama ta ce ai kar mata wani koma gidansa. Amina ta ce ni dai ba wanda zai koya min komai kuma ba zan taɓa karɓar kuɗinsa ba. Ku daina sa rai. Ni ma ba gidansa zan koma ba, zan dai amince masa nan na canja shi na taimaki iyayensa ba don komai ba saboda Allah. Saboda haka kowa ya adana kalamansa, ni na san daidai. Zuhura ta ce to ko wallahi baki yi tunani ba, kuma wallahi ni na faɗa miki sai kin yi da na sani, kuma sai kin yi kuka da idonki. Kar ki bata lokacin sa, kar ki bada ƙofa kuma a ci kuɗin sa, kuma ki so shi kula da mijinki. Amna me ke damun ki haka? Allah ya gani na baki shawara, duk sanda kwabar ki ta yi ruwa kar ki zo inda nake. Baba ya ce ai ke dabba ce Zuhura. Siyama ta kai ya sa ta miƙe ta tattara nata ya nata ta ce idan kin tsaya ya kashe ki ke kika jiyo, nan gaba za ki ga amfanin shawara ta. Kar ki biye wa su baba saboda kar Saboda karki faɗa sayin suke miki haka, sannan kuma karki ɗauki shawarar Zuhura. Baba ya ce kaga munafuka, don ubanki sai mun ci kuɗinsa kuma ba za ta bi shawarar taki ba. Kuma karki sake zuwa mana gida algunguma. Siyama ta waje cike da ƙunci. Zuhura ta miƙe ta ce Amna, a buga gem lafiya, Allah ya san mai gaskiya. Baba ya ce ki koma ɗakin mijinki don ubanki. Amna ta miƙe ta ce ni ra'ayina zan bi, ba shawarar wanda zan ɗauka dukkan ku. Baba ya ce za ki ci uwarki Sumayya ta lahira, dama bakin halin ubanki kika gado wanda ya gudu ya barki mara gata mara cikakken asali. Tunda ubanki ya gudu ya barki bai taɓa waiwaye ki ba, ga kina kina wahala. Mu da muka riƙe ki amma mu za ki yi wa rashin mutunci ko? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.